Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya kira ga Musulmai da su yi amfani da wannan wata na Ramadana wajen addu'ar zaman lafiya ga Najeriya da ma duniya baki ɗaya. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa akan harkar yaɗa labarai Honorable Eseme Oyibo ya fitar, Akpabio ya buƙaci mabiya addinin Musulunci da su nuna tausayi, ƙarfafa fahimtar juna da kuma inganta haɗin kai a wannan wata mai alfarma. A wani labarin kuwa, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya raba motoci ga limaman masallatan Juma'a 40 a faɗin jihar a wani mataki da gwamnatinsa ta ɗauka na ƙoƙarin tallafawa shugabannin addini domin sauƙaƙa musu gudanar da ayyuka na wa'azi da kuma hidimtawa al'umma. Da yake jawabi yayin rabon motocin, Gwamna Lawal ya ce manufar rabon shine inganta zirga-zirgar limaman da kuma ƙara musu damar kai saƙonnin addini da nasiha zuwa ga sassa daban-daban na jihar Zamfara. Har wa yau a jihar Zamfara da uwar gidan gwamnan jihar ta Zamfara Hajiya Huriya Lawal ta ƙaddamar da shirin raba tallafin kayan abincin azumi da na sallah ga marayu da marasa galihu a faɗin jihar. Da take jawabi a Gusau a wajen rabon tallafin, ta ce shirin zai amfani mutane 16,000 da aka tantance, waɗanda za su samu buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 25, tallafin kuɗi na naira 20,000 da kayan sallah ƙarƙashin masarautu 19 da ke cikin jihar ta Zamfara. Idan shirin ya koma jihar Borno, gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya raba kayan tallafi na watan Ramadana ga magidanta Musulmai da Kirista kimanin 300,000 a faɗin ƙananan hukumomi 27 na jihar ta Borno. Da yake ƙaddamar da rabon kayan abincin a Maiduguri, Gwamna Zulum ya ce an ɗauki wannan matakin ne domin rage wahalhalun tattalin arziki da mazauna karkara ke fuskanta a halin yanzu. Takaitattun labarin Ramadana kenan daga wannan tasha ta Hausa News Today.